Sabon albam ɗin mawaƙiya Beyonce mai suna Cowboy Carter, wanda aka fitar a ranar 29 ga watan Maris, yana ƙoƙarin kafa sabon tarihin yawan makallata a kafafen yanar gizo. Spotify ta ba da sanarwar cewa shine albam da aka fi yawan kallo a rana ɗaya a kafar a cikin wannan shekara ta 2024. Kafar ta Spotify ta bayyana a shafin Instagram cewa wani ne karon farko da wani albam na ɗan ƙasa ya sami wannan matsayi a wannan shekara. Mawaƙiya 'yar ƙasar Afirka ta Kudu Tyla ta fitar da albam ɗinta na farko da ta raɗawa suna bayan lashe lambar yabo ta fitacciyar mawaƙiya a ƙasar Jamus a cikin watan Fabrairu. Waƙar ta mai suna Water ta sami shiga cikin zafafa guda 10 a jadawalin zafafan waƙoƙi 100 na Amurka. Haka kuma ta shiga a cikin zafafa 5 na Birtaniya. Tyla ta bayyana albam ɗin mai waƙoƙi 15 a matsayin zakaran gwajin dafi. Haka kuma albam ɗin ya ƙumshi mawaƙin gambara Travis Scott da mawaƙin Najeriya Tems. Kamfanin talabijin na MultiChoice Nigeria da Africa Magic ya bayyana fina-finan da aka zaɓa don takarar lambar yabo ta makallata karo na 10. Fim ɗin Over the Bridge da aka haska a tashar a makon jiya shi ne ke sama da ƙuri'un takara 12, ciki har da waɗanda ya fi ingancin hoto da kuma labari mafi inganci da fitaccen mai bada umarni ga Tolu Ajayi. Tosin Atedoku shi ne ya rubuta labarin fim ɗin na Over the Bridge.